Assalamu alaikum. ‘Yan uwana musulmi, mu nemi yarda daga Allah subhanahu wa ta'ala da ɗaukaka. Ga wani hadisi, kun taɓa jin bayani kamar yadda zan muku a yanzu? To, Aus ibn Khalid ya ruwaito wannan hadisi daga Abu Huraira, inda ya ce mala'iku suna zama a ƙofofin masallaci suna rubuta mutane a kan lokacin da suka sa ƙafa su ta dama, a ta hagu ake sa ko ta dama, ka gani, kun gani ko musulunci ko shiga ƙofar masallaci. Sai su ce wane ya zo a wannan lokaci, wane ya zo a wannan lokaci. Kun ji ko? Ja'a fulana min sa'ati kaza, ja'a fulana min sa'ati kaza. Kun ji biyu kenan ko? Ga kalma sa'a. Ja'a fulana wal imamu yahtubu. Kun ga an canza ko? Ja'a fulana fa adraka salatu wa lam yudrikal juma'a idh lam yudrikal khutba. Kun ga kenan ashe sa'a guda biyu ce nan ciki ko? To ku bi sannu da addinin musulunci. Wallahi akan ilimi dama Allah ce yana batar da mutane. Wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala qulubihim wa sam'ihim. Ku bi sannu, ku bar girman kai. Ga dai sa'a da so biyu ba so shida ba. To me ake nufi da wannan hadisi? Shin menene farkon abu na ranar Juma'a? Zuwa masallaci, wankan janaba ko kuma wanka. Sai mi? Sai zuwa masallaci. Sai mi? Sai zama cikin masallaci. Sai mi? Sai fitowar limami ya zauna mumbari. Sai mi? Sai hutuba. Kun ji kenan awa 5. Sai mi? Sai sallah awa 6. To ku bi sannu da addinin nan. Ni ina ba ku shawara, ku bar girman kai sai kun fahimta. Ba abada ba fahimta sai lokacin da Allah ya ce ku fahimta. Kun ga dai gashi dai awa 6. Ku bi sannu da addinin musulunci, ku bar gardama. Kun yi mugun kuskure. Ba shugaba wanda kuka yarda da shi cewa ya san addinin musulunci zai iya maku jagora akan jagora Abubakar Siddiq. Wallahi duk aikin banza kuke yi. Wallahi na rantse aikin banza kuke yi. Kada ku dasa ku cikin kabari. Assalamu alaikum.